Wanda ya sha bamban da tunaninka, ka je ka yi bincike. Ka je ka tambayi AI menene alaƙar, wane coin ne yake da alaƙa da Jasara Nasara. Zai baka. Da wasu yara suka je suka yi a community na, abin da ya ba su, ya ba su coin guda uku ne. Da ya ba su XRP, ya ba su XLM, sai ya ba su Pi Network. Me yasa? Sai ya ce ai asalin Pi Network ma shi ne yake tafiya da Jasara Nasara, saboda wallet address ɗinsu ya ɗauki G. Sannan kuma ending of the wallet address ɗin tana ƙarewa da N ne, ko daga farko ta fara da GN.
Masu kallon mu a Salinga TV, ko kuma ce Salinga Pi Network, assalamu alaikum. Ina mana fata alkhairi da fata muna lafiya. Ya muka ji da ayyukan da kullum? Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora a cikin al'amuran mu da kullum. Amin summa amin. Salisu mu nake muna barka da warhaka. To, yau a cikin shirin namu mun sake gayyato gogon naku, wato Abubakar Kimbili. Malam Abubakar, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, masha Allah. Malam Abubakar, idan ka duba yanzu space ɗin abin da ya shafi crypto, musamman ma Pi da Sidra, abubuwa da dama sun fito tun da aka ce Donald ya je sun yi meeting, sannan kuma ga ban sani ba ko ɗan ɗazu ne nake ganin bayanan da yake yi akan 1st January. To, ban san ko jiya bane ko shekaran jiya bayanan suka fito. To amma a matsayinka na wanda yake an economist ne, kana karanta tattali da matsi kuke cewa ko?
Tattalin arziki.
Yawa, tattalin arziki. Yaya kake kallon waɗannan bayanai da suke ta ainihin bayyana daga United States of America akan maganar crypto?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Gaskiya ne abin da kake so ka sani, kuma abubuwan da kake so ka sani ba wai ɓoyayyu ba ne, a bayyane suke. Wato abin da ya kamata mutane su ɗan fara komawa baya su gani menene ya faru aka yi zaman, menene ya janyo zaman, shin an yi zaman a baya ko ba a yi ba, ya yi zaman da Vladimir Putin ko a'a da Zelensky shugaban ƙasar Ukraine yake zama. To sai ka ɗauki tunaninka ka cire shi daga zaman da aka yi na shekaran jiya, sai ka koma baya, shin menene ya janyo faɗa? In kana so ka ɗauko bayanin na ilimin meye ya janyo faɗa. Abinda kuma nake so mutane su yi jotting ɗin shi su ajiye, su tabbatar da cewa duk faɗan da ka gani yana faruwa a duniya interest ne, kuma it is a written war, an rubuta shi ne aka ajiye saboda a benefiting wasu aims and objectives. Zelensky fim yake yi, ba gogagge ba ne akan harkar duniya, me ya sani a duniya? Amma aka ɗauko shi aka ba shi Ukraine, sai aka ziga shi da ya joining NATO. Ba yanda za a yi a ce kamar Vladimir Putin da su suke riƙe da Soviet Union a wannan lokacin, da akwai wani rashin jituwa tsakanin shi da America a wajen fagen super power, sannan a ce zai yi joining NATO. NATO kuma in aka ce za a yi joining ɗinta, me yasa aka yi joining NATO? NATO me yasa aka ƙirƙire ta? Abin da ya kamata ka gani kenan. To shi ba zai yi joining NATO ba. Sannan bayan da za a yi ya yarda Ukraine ta joining NATO, saboda leƙen asiri tsakanin Ukraine da Rasha kamar tsakanin Kaduna ne da Zaria. Ka gane how ba su da nisan gaske. So abin da yake faruwa a Ukraine za a iya ganin shi a can. To sai ya ce ba zai ba, sai ya yaƙe shi. Dama an tura shi ne ya je yaƙin ai. To da ya je yaƙin, abin da suke so su yi jotting guda biyu ne. Da harkan energy resources, sai kuma alkama da suke da shi, sannan sai kuma taki. Yanzu sai mu kalla to, da aka fara yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, ina takin? Skyrocketing yayi? Alkamar ina aka? Biredi da kake siya a cikin gidanka, me ya faru? Sannan mutane su ƙara gane cewa abin da ake generating a jikin alkama da ake sarrafa ta abubuwa, ba wani abu a duniya da ake iya sarrafa shi kamar haka.
Sannan nawa ake generating a jikin alkama? To, wannan yaƙin ya ƙi bari a yi supply ɗin alkaman a ƙasashen duniya. Menene zai zo ya taɓa tattalin arziki? Sai harkar crude oil, sai aka yi sanctioning ɗin Rasha. Saboda menene? Ta shigo, sanctioning ɗinta, aka yi freezing account ɗinta a World Bank. Aka zo ba zai iya ɗaukan kayan da ya shafi wanda zai yi international trade ya kai shi kasuwa ba, saboda America ta yi sanctioning ɗin shi, an yi blocking ɗin wannan SWIFT transaction ɗin. Abin ya taɓa, sannan yaƙi yana cin kuɗi. Amma me ake so a nuna wa duniya? Ana so a janye wani abu ne a European continent. Abubuwan da suke tunani yana musu sauƙi ya musu tsada. Turawa da yawa suna kuka in suka je shan mai, alkama ya yi tsada, babu takin noma. Gabaki ɗaya da Ukraine da Rasha sun tsaya cak, amma ana kallon Ukraine da Rasha ne a wannan lokacin, duk European Union suna cikin bala'i na kuɗi. Ingila sai da ta rasa shugabannin ƙasa nawa, in ba za ka yi mantawa ba, da Boris Johnson da wani ɗan India, I forgot his name. Duka me ya faru, me ya kau da su? Wannan inflation ɗin. Sun kasa controlling ɗin wannan atmosphere na tattalin arzikin da yake faruwa a wannan yanki. Har sai da suka canza. Da ya tashi sai ya shifting from yanayin transaction ya ɗan koma jikin digital activities haka na kuɗi, sannan Ingila ta ɗan yi regaining power ta, sannan ta tsaya. To, yanzu dai na ɗan yi shimfiɗa ne Don mutane su fahimci inda dalilin da yasa ake yin yaƙin.
don mutane su fahimci.
Economical shift ne. Ana yin economic shift ne na tattalin arzikin duniya, amma baya zuwa fa da daɗi.
Wato in ka lura, wannan duk abubuwan da ka yi bayani a dunƙule duka mathematics ne.
Duka. Lissafi ne.
Eh, duka an ka Yes, is mathematics.
Duk lissafawa. Lissafa shi suka yi. Kuma da suka tashi lissafawa, su ba sa failing a lissafinsu, saboda suna bin shi ne, formulan shi su tsara shi daidai. Yanzu formulan su na biyu shine a zauna da Zelensky. Aka zauna da Zelensky, aka yi demanding ɗin wani abin da ba zai iya badawa ba. Ya ce ba zai bayar ba. Har Donald Trump ya faɗa mishi magana. You understand? Ya koma yake tunanin ya za a ce me interest aka nema ya biya. Kuma wannan interest ɗin da zai biya da shi ne za su gyara tafiyar. Saboda ba zai yiwu ba a ce sun kashe musu kuɗi, su suke ba su makamai, su suke ba su tallafi. A ce yanzu kawai za a ce a dakatar da yaƙi ba tare da America ta samu wani interest a yankin ba. Shi yasa na gaya ma interest ne ya tafi.
Yanzu idan muka dubi Zelensky, sorry, na manta, ya mura.
Da sauƙi.
Idan muka dubi Zelensky ɗin nan, ai an ambaci cewa kaman harkan fim yake, right?
Yeah.
America, ko muna so ko ba ma so, tana cin duniya ne da farfaganda. Kuma fim yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ake jin tsoron America a duniya. Saboda yanda suke nuna waƴansu abubuwa ta harkan fim ɗinsu. So sai mu ɗauki wannan Zelensky ɗin, ya san fim kuma ya san yadda fim take. A fim ne yanzun nan directing ko kuma producer or writer zai rubuta maka abin da zai faru 20 or 40 years in the future. Kuma Zai faru.
ya zo ya faru.
Ba zan manta ba, lokacin da muka kalli Total Recall na Arnold Schwarzenegger, sai muka ce da Allah ƙarya ne. Ya shigo ɗaki sai ya ce light, kawai sai ga wuta ya kunnu. Ya shigo ɗaki ya ce TV, sai ga TV ya kunnu. A fim ɗin kallo za ka ga motoci suna tafiya, su ba a sama ba, su ba a ƙasa ba. Kusan yanzu akwai su, ana yin su, akwai su a duniya da makamantansu. To now ba ka ganin kasancewar shi ɗan fim, duk da haka suna da wani muradi na jawo shi, because yana da wasu abubuwa da za su amfana da shi, shi yasa suka jawo shi a
Eh, to ba gashi sun yi amfanin da shi ba?
Thank you.
Amfanin da za su yi da shi ai sun riga sun yi.
Kuma suna fa kai ne.
To mutane yanzu sun gama, suna gama amfani da shi za su ture shi su kawo wani. Ka gane? Yanzu abin da za ka kalla, misali, in ka kalli shi Zelensky da kai magana, sun kawo shi ai. Kuma da suka kawo shi, me ya zo yi? In ana bayanan super power president a duniya, za ka ɗauko Zelensky? Za ka ɗauko Emmanuel Macron?
Ina.
Yanzu duka ka je ka ɗauka ka sa su a kan saman faifai, waye za ka haɗa da Vladimir Putin da Donald Trump?
Ko kusa ba za.
Guda biyun nan kawai sun wadatar wallahi. Guda biyun nan kawai ba wanda za ka haɗa. Dalilin zaman Vladimir Putin da Donald Trump, Vladimir Putin zai wakilci BRICS nations ne. Shi Donald Trump zai wakilci European Union and other part of the country. Economic formula ne. Me yasa aka yi wannan zama? Kun ana tunanin an zauna, mutane su rubuta su aje nan da 6 months is an arctic experiment. Abinda ake so a yi, ana so ne a shifting economic power. America ta ci gaba da zama da super power ta kuma da menene, da goyon bayan Rashan da mutane suke gani ba zai yiwu ba. Har yanzu America firmly tana zaune, dalar ta ake ta ƙoƙari a karya, amma abin ya zama kamar abun wasan yara. You understand? Kuma time is against. Ita kuma menene? Ita ma ta zo ta ce ta fitar da menene? Stable coins ɗinta. Stable coins ɗinta akan man kamar yadda Najeriya ta ƙirƙiri e-nairanta. To shi e-naira yana CBDC ne, amma ka gane wani kuma formula na munafunci na conspiracy da nake faɗa ma. In kai searching za ka ji ana ce maka America is still searching for the currency that they are going to be used in the US. Menene searching to? Ya za a ce ana amfani da digital yen a CBDC, an yi amfani da e-naira a Najeriya, sauran ƙasashe sun yi amfani da waɗannan electrical money, amma kuma a ce America da ta bada umarni kuma har yanzu tana searching.
suna sace ka San ba gaskiya ba ne.
Ya ni da kai za mu fahimci shift of the economic paradigm? Ya kamata mu kalli abin da idon basira. Shi yasa me nake gaya ma mutane, mu zauna mu focusing, mu fahimci me rayuwa take ciki. Abin da yasa na gaya ma mutane wannan abin, GESARA NESARA, Global Economic Security and Reformation Act, National Economic Security and Reformation Act, menene yake ɗauka? Yana ɗaukan wani formula ne da za a canza tattalin arzikin duniya daga wancan old modern system ɗin to new modern system. To amma me yasa ake ta magana akan GESARA NESARA? Sai aka ce maka ga coins ɗin nan a kasuwa, ka je ka mallaka. Wane coins ne a kasuwa da za ka je ka mallaka? Is an assignment ga waɗanda suke kallon mu, su je su tambayi AI. Ni abin da nake ba community na assignment. In ka ga wani abu sabo wanda ya sha bamban da tunaninka, ka je ka yi bincike. Ka je ka tambayi AI menene alaƙar, wani coin ne yake da alaƙa da GESARA NESARA. Zai baka. Da wasu yara suka je suka yi a community na, abin da ya ba su, ya ba su coin guda uku ne. Da ya ba su XRP, ya ba su XLM, sai ya ba su Pi Network. Me yasa? Sai ya ce ai asalin Pi Network ma shine yake tafiya da GESARA NESARA, saboda wallet address ɗinsu ya ɗauki G. Sannan kuma ending of the wallet address ɗin tana ƙarewa da N ne, ko daga farko ta fara da GN. Ya faɗi maganganu da yawa, abubuwan suka dinga yawa a gidaje. Is from my community. Ni na ba yanzu na daina ce musu cewa ko da ba ni bane na faɗi magana, in wani ne ya faɗa, AI, go and search. Research ɗin da zaka je ka yi ya fi ka tsaya ka saurari bayanin da wani zai gaya ma wanda ba zai iya gamsar da kai ba. Kuma kai kanka you add more knowledge to your knowledge, saboda duk abin da zaka ba mutum bayani, ka ba shi source of the information ɗin da ka gani, sannan ya je shi ma ya yi bincike. Ga su nan bululu bila adadin. Da na tashi sai na ƙara tambayar su, nake cewa mene mutane suna ganin symbol na abubuwa a duniya? Sai na ce akwai wani Q symbol da zaka ga yana yawo.
Menene wannan Q?
Menene wannan Q ɗin?
Na ji wannan tambayan da kai.
Me wannan Q?
Har ka ce ka ba su assignment su je su
Su je kuma sun bi. In ka ga abin da yaran har yanzu kawo min result ɗin aiki.
To To yanzu kaga ka fara canza tunaninsu da su zauna su zama cima zaune.
It was marvelous. Sai dai a kawo muku.
Ka gani, ka gani?
Yasa Yana ɗaya daga cikin abin da yasa I have to be silent for 3 to 4 days.
You see?
Saboda menene? Tunda an bi first ethics ɗin is not working, let's go to the second one. Duk wanda yake care, no, gobe ba zai iya zama am around ba da zan iya faɗa ma komai. Ita duniya tana juyawa. So kai kanka maybe zaka goya wasu. Menene riban malami? Ya ilimantar da ɗaliban da za su ilimantar da ɗaliban da za su ilimantar, haka duniyar za ta yi.
Bahaushe cewa ya ba dan makoyi ba da gwani ya ji
Da gwani ya ji kunya. So dole ne a haka za mu ci gaba da tafiya, kuma a haka ne za mu ci gaba da goya mutane. Fine. Kar mu ɗauke daga kan wancan abin. Mu koma akan issues na Na Iran, sorry, na Ukraine da Rasha. Yanzu faɗa ake yi. An faɗa ma mutane cewa a yi haƙuri su kalli faɗan, su daina kallon maganar Donald Trump, su daina kallon bidiyon da suka gani, su fita waje cikin faɗan, su samu faɗan ido su kalla. Za ka je ka dawo ka ga matsalar tattalin arziki ne ake so a gyara. Matsala ce ta tattalin arziki ake so a gyara. Kuma ko mutane sun fahimta ko ba su fahimta ba, daga nan zuwa January, kana ji, za su dinga ganin another shift of life na abubuwa da suke tafiya. Su they are not playing. Interest ɗinsu ne, kuma they believe that za su kare interest ɗinsu no matter how. Duk waɗannan yaƙoƙin da kuke gani yana faruwa a duniya, wallahi wallahi, yadda ka san fim ɗin Indiya haka nake kallon shi.
Shi ya ce maka ai mathematics duk an tsara su ne.
Wallahi. Saboda already na fahimci menene ake tafiya a kai. It was interest. Ɗaya daga cikin abin da zai baka mamaki, ɗan adam yana kasancewa resources ne as of 50, 60, 70 years back. Yahudawan duniya sai suka mai da ɗan adam as a resources. Through shi ne za su yi benefiting kuɗi. Misali, Rockefeller, ka je ka bi tarihi shi, zan assignment, search about Rockefeller. Ka ce, "Who is Rockefeller in the world?" Su suke ƙirƙiran cuta, su fito da maganin su ɓoye in order su yi mene? Kuɗi.
Benefiting, yes.
Kuɗi.
Ai, kaga magana ta shigo.
Kaga?
Duk ana nuna mana irin wani abubuwan a cikin films.
A cikin fim.
Za su yi kaman ko corona ɗin nan da wasu, ai already akwai antidote ɗin, akwai maganin na warkewan.
Sai da suka yi ta, suka yi maganin ta, sai suka janye maganin, sai suka sake ta. Kuma da suka sake ta, me ta taɓa? Tattalin arziki. Experiment ne. Shin in wata cuta ta zo irin corona, sai da aka hana mutane riƙe kuɗi.
Sosai.
You understand? Saboda ana so a creating cashless policy. Ko da muke yara da zaka ga an ce daina sa kuɗi a baki, baka san daga hannun wanda ta fito ba. You understand? Saboda akwai wasu ɗan cuta haka da kuɗi yake riƙewa for a ɗan short period of time. Baka san daga hannun da kuɗin ya fito ba. To yanzu ba ma ka ganin kuɗin. You understand? So duniya advancement ɗinta ba za ta da kai ba kai za ta ci gaba. Kuma dama don cewa ana ci gaba da making formation, wallahi dama don cewa ba za ta jira ka ba. Me ya kamata ka yi? Kai positioning kanka. Wato akwai wani ethics of life da nake so mafi yawancin mu fahimta.
Ok, bari mu amshi wannan saƙo kafin mu dawo sai ya gaya mana wannan ethics of life ɗin nan. Ga wannan saƙon ne.